Kuma da shugaba nake ɗaga daraja bayan an shiga gidan ɓuya, mutum ya shiga ƙasar ɓuya, ya ɓuya. To Allah ya ce idan ina so in yayata shi a duniya, to sai in haɗa shi da shugaba. Sai ka ji sunan mutum yana dukan bangon na gabas da na yamma, duk sai a san shi. Yanzu ba don shugaba ba, wa zai san Ma'adda ɗan Adanan? Wa zai san su Mudirkata? Wa zai san su Iliyasa? Wa zai san su duk? Waye zai san Maka in ba don manzo Allah ba? Ba don shugaba ba, a yi tururuwa zuwa Madina? Ba za a yi ba. Yanzu nan ce nahiyar faɗa, saboda a can yake arziki ya yi musu yawa. In yana yawa, tattalin arzikin duniya mala ba na inda ike lami lafiya 100% a duniya sai na zazar da shugaba yake. Eh, ka je ka binciki masana ilimin tattalin arzikin duniya, za su gaya maka wanne ne standard cewa daidai ike tafiya, sai na garin Annabi. Amma ko manyan ƙasashen na malam kaji bala'in da suke fama da shi, tattalin arzikinsu yana ƙasa, ina ƙasa. Kwanaki da aka nuno ma na nan Najeriya ya fi na Amerika ma daraja. Tattalin arzikin ma su a bayar da mu suke sosai a tattalin arziki. Amma kullum aka zo ina ne inda ya fi ko ina arziki, sai da kaga tutar nan ta Saudiya tana kaɗawa. Abin da ya sa a nan sai da lodo da yake ƙwarai.